العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan godiya da yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin ni'imar shi da baiwar shi da ƙaddarawar shi ya da wannan haɗuwa mai dimbin alheri, haɗuwar da mun jima mana shelanta ta cewar insha Allah idan Allah ya ƙaddara za mu samu mu tattauna bisa kan al'amari da ya shahi kasuwanci, kamar yadda na ga sun rubuta. Duk da zancen ba kasuwanci ba ne, ya yi faɗi akan kasuwanci, faɗin shi ya yi kasuwanci. Yau ina ga Alhamishi ko nawa da watan Zulƙa'ada kenan? Ɗaya yau insha Allah. To ina ji duk mun tayi tare a lissahi daidai. Ka gan shi ko? Alhamdulillah, wani ɗan uwa ce shi ma ya gan shi. Ina ma za a yi tsarin ganin watan ko komiti, duk da dai muna da karatu a cikin Iziya da za mu je baban a sau za mu tattauna, sai mu ɗauki wa'insu fa'idodin daban. Yanzu yau kasuwanci muke yi. 1 da watan Zulƙa'ada shekara 1445 hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya yi daidai da 9 da watan Mai, wata na biyar ko na Bature, shekara ta 2024. Muna nan a markaz ɗin Abubakar Sadiq da take Tawalala, birni Damagaram, Niger. Insha Allahu wa'ansu jeren giyar muhadarori ne muke so mu tattauna a kansu bisa kan abinda zan iya kiran shi ainihin da Turanci entrepreneurial. Entrepreneurial da Turanci, kalmar da za ta yi kusan daidai da shi ko a fasarta shi da Hausa shi ne mi kai ka ce tsari na yin kamfani. Kamfani na da fuskoki daban-daban, na karan kaina ko kuma wanda muka haɗu da jama'a muka yi. Kenan kaga an ce kamfani ya fi sana'a, ya fi sana'a. A taƙaice kusan shi ne mahangar a Faransanci kawai entrepreneurial. Sai dai idan za mu tattauna shi mu a yanzu, za mu kalle shi ƙarƙashin tubarau na Musulunci, tunda mu musulmai muke. Duk inda za mu je mu dawo, kowane tsuntsu ai kukan gidansu yake. Ba za mu ƙetare ba insha Allahu ta'ala a duk yanda ake ciki, iya gwargwadon saninmu, ƙa'idodinmu na sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muhadarar ban iyakance mata adadi ba, zai yi ta kai guda uku, tabbas ta ɗaya, amma ina za a tsaya wallahi ban sani ba. Zai yi ta yi yawa, zai yi koma takaita don wani lokacin a dawo a wasa, saboda abin da ake buƙatar a tattauna a rayuwar diyawa ne. Wannan muhadara ta yau kawai ta ɗauki taken kamar muƙaddima, introduction kenan ko ɗan sharan fage da zami mu ji Mu kwaɗaitar da kanmu, mu ji me ake kira entrepreneuriat, in za ka iya ɗaukan shi sana'a, me ake kiranta, su wanne ne dangin sana'o'i, me fa'idar ita wannan muhadarar da fa'idar shi kuma maudu'in, wanda iya gwargwado da Allah in nan muka tsaya ma a yau, Allah saka da alheri, satin sama kuma sai mu shiga wani maudu'in daban. Ko shakka babu, dalilin da ya sa ni nake ganin cewar akwai fa'idar mu tattauna kan irin wa'annan maudu'an a kuma masallaci, ba a salle de conférence ba daban. Na ba da horo akan wannan maudu'in, ina ji ya kai so uku ko so huɗu, galibi dai ko dai a class ne ko a amphitheater. Ina ga dacewar shi kuma ya shigo masallaci shine daidai, saboda fa'idar da yake da, da kuma ko ba komai masallaci dama haka Ibn Taymiyya ya ce guri ne na tattauna duk masalolin da suke da fa'ida a rayuwar musulmi, ba sai sallah ba da azumi kawai ko masail na fiqihu ko na tauhidi ba, a'a, ababen duniyar ma za a iya zawa da su a tattauna su, amma ƙarƙashin tubarau na addinin musulunci ko na sunnar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Maganar gaskiya, na jima ina tunanin a tattauna irin wannan, kuma a sami 'yan uwa da yawa matasa ana karantar da su wa'innan maudu'in, balle ma a wannan zamani da ake ciki na juyin juya hali, da ake tunanin cewa ya kamata a yi azabura, ya kamata a yi hoɓɓasa. Abu ne ya zamanto tserere tserere ne yanzu. Kuma idan za ka lura, tun daga lokacin COVID-19, COVID-19, ya kamata ƙwaƙwalwarka ta baka wani saƙo cewar duniya fa ta canza salo. In dai kana lura, tun daga déclenchement ɗin COVID-19 zuwa yanzu, in ka kalla harkokin rayuwa da yanayi, ba fa sauƙi yake ba, komi ƙara wahala yake, ƙara tsananta yake, wanda kawai sai dai mu ce la hawla wala quwwata illa billah. To amma in ka kalli suwa suka yi shan wahala, suwa za su yi jibintar wannan raɗaɗin, suwaye kuma idan ba su harka tun da wuri ba a yanayin da ake ciki na yanzu, har aka zo juyin mulki da aka yi a ƙasarmu, korar Faransa, Amurka za ta biyo baya, da sauran kwace-kwabla da ake yi, ka kalli duniyar da yadda take faruwa, yaƙin Ukraine, yaƙi a ƙasashe daban-daban, yanzu ga Isra'ila ta kai ma Palestine hari. Da ana zancen Siri, aka sa 'yan uwan musulmai gaba, aka yi fata-fata da su, kowa na kallo, ba abin da za a iya yi. Iraq, ƙasar musulmai, ita ma aka sa ta gaba aka ciccira ta. Sudan kusa da mu, aka sa ta gaba aka ciccira ta. Ga Afghanistan, aka yi abin da ake so a ciki. Aka zo aka ƙaƙƙaba mana matsalar da ba ta ba, shine Boko Haram. Guguwar ta kwaso ta shigo tun daga Najeriya, Niger, abu ya yaɗu, Mali, Burkina Faso da sauran ƙasashe. Ya kamata mu holka daga barci ta fanni daban-daban. Ya kamata salonmu na horarwa da shirinmu da tsarinmu, in a da a 80 yake, yanzu mu kai shi 320, ko mu kai shi 540, ko mu kai shi 720, ko mu kai shi 80 kan 80, ko mu lullumka. To sai dai kashin ka kalli al'ummar musulma da matasan mu, galibi barci ake kai, bari ma barcin ba irin wannan barcin ba ne sama-sama ko don abin da na fahimta, wallahi wa'insu sun suma, suna buƙatar a kwasa a je a yi réanimation sati guda, sati 2, a farfaɗo su tukun su san ma inda suke.
A cikin wannan juyin juya hali da ake ciki, maganar gaskiya, da kwai ababe guda biyu da in kuka sake kuke da su, to sai kun yi kowa cin bala'i. Akwai abu guda biyu, idan kuna da su tare da ku, to duk wahalar da ake yi a duniya, ku sai kun yi kowa ɗanɗanar kuɗarku. Jahilci da talauci. Cikin nan guda biyu akwai matsala. Idan ya zamanto kuna da jahilci, ku jahilai ne, kuma ya zamanto ga talauci, daman ka ga jahilci to ai makwabci ne, katanga ɗaya suke raba da shi da wa? Da talauci. Ana jima katangar sai ta faɗi, sai su kwatse a gida guda, a hili guda, a ɗaki guda, a matala guda. Wanda in ka kalla kuma, wa iyazu billahi, ƙasashenmu duk da musuluncin da muke da shi, subhanallah, kuma muna cikin waɗanda muke da talauci mai wahala, muke da kuma jahilci mai yawa. Ashe kaga tattauna kan irin waɗannan ababen dan a horka ne. Kuɗin nan dole sai ka neme shi in kana son ka sha shi, ko ba za ka same shi ba kana zamne, komin tawakkalinka, komin imaninka. Tunda Annabi huta yayi, yayi kasuwanci, Abubakar Siddiq huta yayi, Umar huta yayi, Abdurrahman ibn Auf huta yayi, Usman Ibn Affan huta yayi, Abdullahi dan Umar, Sa'ad ibn Abi Waqas, duk shika-shikan masu kuɗin sahabbai nema suke yi. Da ni da kai ba mu kai su ba, muka harɗe ƙafa muka ce Allah kawo, ba zai ba mu ba. Muna gane ka'idar wannan? Kuma ba ƙaramar illa ba ce musulmai su yi tawakuli, su zamna kawai su daskare, ana jiran banza ta zo ta hanyar banza. Kuma ko shine aka kai mu a ƙasashenmu da duk yawanci mutane ana nan a zamne kawai banzar ake jira, bagwas ake jira. Duk an zamanto cima zamne, sha zamne, durƙusa zamne, hawa zamne, komi ga mana bagwas kawai ake so. To wannan shi sa muka ce dole a tattauna a irin wa'annan maudu'in domin matasa a waye musu kai. Matasa ya zamanto an yi bustan su, an cunkune su, sun motsa, sun zabura. Saboda idan baka samu magabaci ba da zai ka karantar da kai, ka kwadaitar da kai, ya ka tsokanar da kai, ya ka tunkuɗa ka, ya kwaye ma ainihin ƙura da hazan da suke kare ka, ka gane wa ansa ababe, to sai ka tsaya ka yi ta hamma a ƙarƙashin ice kana zagin mutane, alhali kai ya kamata ka wuce a ce Allah kiyaye. Amma matsalar da ba a waye ma kai ba, ka durkushe kana nan a cunkushe, ba ka da aiki sai hamma da zagin mutane. To shi yasa muka ga cewar fa'idar gaskiya a ƙasashenmu irin wa'innan maudu'an aika yawan tattauna su a ƙasashen da aka ci gaba, a tele ko a radiyo, musamman tele, sai a gayyato mutanen da suka ci nasara a rayuwarsu ta kowane fanni, in dai ci gaba ne, mu kiyaye ɓangaren ilimi, fasaha, ɓangaren jarumta, ɓangaren arziki, sai a kirayo shi kawai ya zauna, a ce minti 30 kaɗai ake so ya ba al'ummar ƙasar. Sai a yi sanarwa kamar wata guda, rana kaza ƙwararre na fanni kaza zai yi magana, za a tambaye shi tarihin shi kawai. Sai ya zo ya zamana a ranar, kuma kowa ya nutsi ya saurara, don baka san ba a maganar da zai faɗi wacce za ta yi tasiri ta canza rayuwarka. Magana tana da tasiri sosai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa a cikin kalamai akwai sihiri. Kana zaune kayi kitsin, wallahi wani zai jifa ma wata kalma sai ka zabura. Ci ah, ashe ni ma yan mutum ne kawai nake zaune ina ta zagin mutane. Sai ka zabura, sai ka fara. Wallahi sai ka ga yau da gobe, yau da gobe ka ba rayuwarka manufa. Bari in gaya muku gaskiya, a cikin malamai kakkaf da nake saurare, wanda yake da irin wannan tsarin na motsa matasa, motsa mutane, Motsa al'umma musulma. Allah ji kanshi da rahama, babu kamar babban malamin mu Sheikh Muhammad Awal Albani Zaria. Kowane karatu ka saurara na malamai, amma ka ji karatu ana motsa ka, kana jin ya kamata in canza, kai ashe zan iya, bar in zabura, babu kamar Malam Albani. Kuma manuhohi akan aikin addini, manuhohi akan rayuwarka ta canza, kakka zamana haka nan. Kowa Allah ya mishi baiwa, kowa akwai baiwar da Allah ya kimsa a tare da shi. Illar in baka yi ba ƙoƙari ka yunkura ka kokarta balbalo ta, ba za ta taso ba har abada, kuma za ka iya zuwa har kabari da ita haka nan ba abin da aka yi. Wani ɗan uwa ya je Amurka ya dawo, abokina ne. Karatun da ya je shine ɓangaren abin da ya sha entrepreneurial, ya ake tunani akan kasuwanci kuma ya ake yin kasuwanci. Cewa wallahi da ya je karatun shekara 2 yayi a Amurka, da ya dawo ko? Ku yi haƙuri, reference inda zan yi kuma ku zan kice muku Amurka ko? Su duniya suka sa gaba. Kafaran nan ko? Wallahi duniya suka tsaya turtur tur suke nema. In ka je gurinsu ka leƙo, kai musulmi, me za ka yi? Sai ka dawo ka musuluntar da yanayin. Kai sai ka kalle shi ta fuskar ni musulmi ne, ni ahalus sunna ne, ni mabiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Yaya za a yi nima in yi kuma in kalli yanayin da karatun da Annabi na ya karantar da ni da addini na karantar da ni, sai mu yi irin namu gwalgwado wanda la'alla insha Allah zai yi nasu, saboda mu musulmai ne. Shi yasa Annabi a lokacin shi ma me yake yi? Wani lokaci sai kalle su, su kafiran, sai kalle su, sai gano wani abu tare da su, sai ya ɗauko, sai ya juye shi. Makamai, makamai na yaƙi galibi lokacin na Laraba ba su da shi, amma Annabi da ya kalli Farisa, ya kalli Rum, ya ga yadda suke tsarin su na yaƙi da makamman da suke tanada, sai ya samu da ya je ya in ya je ya samu ƙwararrun maƙera da aka ciyo su a yaƙi, sai a zo sai a ce, to kai aikin da za ka yi ba za a bautar da kai ba, amma aikin da za ka yi shine ƙera makamai irin wa'incan ko fiye da su. In kai kaza, kai kaza, kai kaza, za a lamunce ma abubuwa da yawa. An kwaso masu ilimi daga cikin su wanda sun iya karatu da rubutu, ta ce to ku kuma abin da za ku yi, ku karantar, ku koya ma mutum kaza rubutu da karantawa, a wannan za a sake kuma. Haka wa Annabi ya ta yi sallallahu alaihi wasallam. Kai sai da aka kai gurin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya hana a yi rarritsa ko rarritsa, amma sai ya tsaya ya kalla ya ga Rumawa suna rarritsa kuma zarta zartan kattai, sai ce kai ku je ku ta yi abinda dai ake so a shayar da kyau yaron da aka zo ka a sabke shi daga kan shan nonon shi da gaugawa, ya tashi duk matasa su zamanto laƙo-laƙo ga su nan ba ƙarfin jiki. A shayar da su nono su sha sosai su ƙoshi tukun dan ƙarfin jikinsu ya taso. Sai a ga a'a, su wa'incan maƙiyan suna sauƙin yayewa, amma duk da haka kuma sarta-sarta ne. Sai a kai ba matsala, to mu ma mu kai. Abinda nake so a taƙaice mu gane cewar inda ko wani fa'idar da muka kalla a gurinsu cewar za mu ribance ta, ba abin da zai hana mu ɗauko ta. A shaidan ma ba ya ba da ruwaya ba an amsa? Shaidan wa kai shaidan ba ya yi Amurka ba? Ko shi fa shi ogan ne, shine shaf. Amma ba Abi Huraira ruwaya na fa'ida har yanzu muna aiki da ta, shine duk abin da kake tsoro shedan kai taba, karanta Ayatul Kursi ka tofa, khalas shikenan. Aka gaya ma Annabi ya ce makaryaci ne, masharranci ne, la'antacce ne, amma abin da ya faɗi gaskiya ne. Sai ka ɗauko. Ashe kai a matsayinka na musulmi shine zaka kalli maki wani lokaci da me yake da ci gaban da baka da shi. Ba fa fannin addini ba, ba a ce ka je ka ɗauko addini a Amurka ba, a'a, muna da namu, muna da kayanmu. Ɓangaren fasaha, kimiyya, ci gaba, za ka iya kallowa nasu ka ɗauko ka naɗo ka kawo al'ummarka ta fa'idantu. Ɗan wannan sai ke ce mini wallahi da ya karatun da ya dawo da ya zo ya kalli Nijar, sai ga Nijar sai yan terrain neutre. Ba hau Nijar ba ma, ta Afirka gaba ɗaya terrain neutre ne, duk inda ka diba opportunity ce.
Ya ce yana mamaki ka tarro a Nijar mutane suna zamana kawai suna shan inuwa. Opportunitan sun yi yawan da bai ma dace a ce ba akwai masu shan inuwa. Suke muna ganewa. Na san za ka yi ta mamaki, bar in mun shiga za ka fara gane zancen. Na san ta kai ka haba da Allah, muna nan a zamna. Zaman kai, zaman kai, wani aikin yana ne ya mishi yawa, wallahi ya mishi yawa, abin yin ya mishi yawa. So wannan shine fa'idodin da muke so mu kalla a cikin tsarin nan, wanda ƙarshe shine in mun ƙare wannan karatun, me nake so in tashi da shi? Ni fa'idar da nake so kowanne daga cikin mu ya tashi da ita a ƙarshen karatun wannan: me zan yi in canza rayuwata? Me zan yi a rayuwar da nake ciki yanzu in ƙara bunƙasa ta? Ya za a yi daga yanzu zuwa shekara mai zuwa ko daga yanzu zuwa wata mai zuwa ni ma in yunƙura in tashi in fara wani abu? Wannan shine gayar inda nake so in zo. In dai har na yi karatun na ƙare, wannan tunanin bai shiga ƙwaƙwalwarka ba, to a kanka na yi asara. Don wallahi ko jikina ba na jin daɗin shi. Na yi ta tunanin in tura karatun, in tura karatun, kawai na ga dai gwanda a fara. Kenan dai zan ƙara maimaitawa a ƙarshen karatun nan da za a yi wa'innan daurorin, fa'ida da nake so ɗan uwana musulmi ka tashi da ita daga wannan masallacin, kai da ake yi a gaba da kai, kuma yana tabbatar ma akwai wanda za su saurara ɗaruruwa dubunnai ta hanyar les réseaux sociaux. Wani ba mamaki yana cikin ɗakin shi a kwance zai saurara, kak wata idée ta shiga mishi. Kai kana nan kana kayi zaro da ido, sai da ƙwaƙwalwarka bata buɗe ba, shi sai ya zabura. In ya zabura kuma ba mamaki ya zo ya ci riba a kanka, ya ci riba a kanka. So kenan ƙarshen karatunmu in muka ƙare duka wa'innan daurorin, abinda nake so a tashi da shi, kowane matashi ya tashi da shi, ya za a aƙalla ɗaya daga cikinku ya ƙirƙiro wani abu na tunanin ci gaba. In na ce ƙirƙirowa, za mu zo mu ji definition ya entrepreneurial. Shi yasa nake ta ƙirƙirowa za ka yi. Ba za ka kalli abin da kowa yake yi ba, bar ni ma in zo in mallaku in dashi ne in zo in ya ba shi ba ne. Tunanin ya wuce na yanzu. Daga wanda nake yi, ya za a yi in juya shi, in murgida shi, in bunƙasa shi, in shigo mashi da sabbin idée, ya bunƙasa, ya tashi ya tafi. Muna gane zancen? Idan kuwa ban ni da shi, ya za a yi in yi? In ina da shi, ya za a yi in bunƙasa shi? In ɗaya gare ni, ya za a yi su zamanto biyu? To wannan shine gurin da nake da shi a kan ku, ku da muke tare da ku a wannan cikin masallaci, a kuma dukkan ɗan uwan da zai saurare ni. Me ake kira entrepreneurial? Shi yasa kalmar sana'a ta fi kusa ma da ka ce kasuwanci. Don kasuwanci so da yawa kana kallon shi, in zo in kasa wani abu, wani ya zo ya saya ya tai da shi, ko? A shi wannan fannin shi ne a rayuwata zan kalla in ƙirƙiro wa'ansu ababe da labudda al'umma tana buƙatar shi. Ma'ana ba yanda za a ce ba a buƙatar shi, incontournable ne. Kuma zan yi tsarin da dole a buƙace ni kuma a buƙaci wannan abu. Wannan abin kuma yana da fa'ida, ku kiyaye, mu musulmai ne, ba sharri ba. Yana da fa'ida da alheri da albarka akan al'ummata, akan ƙasata, akan garinmu, akan unguwarmu, akan gidanmu, a karan kaina. Wanda kuma in na yi shi zai zamanto ma galibi sauƙi ga masu buƙata. Kuma ta wannan hanyar ni ma zan fa'idanta in samu wani abu. Muna gane tarjamar? Wannan tunanin da ya kamata ka fara yake nan. Menene zan ƙirƙiro? To sai ka ce sana'a, shikenan, ba matsala. In kana so sai ta zamanto sana'a. Me zan ƙirƙiro na kasuwanci? Me zan ƙirƙiro na tunani wanda yana da fa'ida akan al'ummata, akan ƙasata, wanda idan na fito da shi zai kawo solution, zai warware wata matsala, zai warware wata buƙatar da da ana da ita an rasa yadda za a yi. Zan kawo ci gaba akan buƙatun da mutane suke da su amma suna shan wahala. Akwai biyan buƙatar amma sai an sha wahala. Yaya za a yi in yassare ni ko in kawo in baje shi ta yanda su mutanen al'ummar ƙasar da na ma wannan tsarin za su fa'idantu? In sun fa'idantu kuma ni ma sai in fa'idantu, kowa ya yi gani. Muna gane zancen nan?
Na taɓa baku misali a nan, kuma shi zan ƙara baku. A Lagos ko? Na ce muku matasa ne daga ciki da kuma muka yi aji guda da shi. Suna zamna, an yi ruwa an ƙare, akan banci, akan hanya. Irin zaman da mutanen mai 'yan Nijar suke yi ko 'yan wa'insu ƙasashe, kawai a zamna ana kashe wando, a zamna ana hirar banza. Suna zamne sai suka ga cewar ai wani ruwa ya zo ya ƙetara, ruwan ba a iya tsallaka shi saboda caɓo gare shi, amma kuma dole in ka biyo hanyar ta nan za ka wuce. Maza da mata sun zo sun wuce. Kuma kaga arzikin Lagos shine jama'a da yawa. Duk gurin da akwai jama'a da yawa, gurin arziki ne. Al'umma da yawa bata taɓa zamantowa sharri ba, sai dai ta zamanto alheri. In kaga ta zamanto sharri, shine mi? Mutanen ba su horu ba, jahilai aka yi, lalatattu aka yi. Amma daga an zamanto mutane ne éveillés, masu ilimi, masu ƙoƙari, an ƙare, arziki ne. Ya ce da suka ga jama'a in sun zo, wanda suka sa soulier da safa, sai sun cire, sun hudda, sun shiga, sun tsallaka, sun nemo ruwa fiya wata, sun wanke kafa, sun maida, sun tai. To kaga inda kwakwalwarka za ta fara aiki kai kuma. Irin wa'innan matsalolin da yawa suna nan a kusa da kai, a kewayenka, a gidanku, ƙofar gidanku, titinku, unguwarku, garinku, ƙasarku. Furcik mutane suna shan wahala. Trouve une solution pour eux. Shine zancen. Kwakwalwarka ta wasu. Ka kawai kai idanka da yawonka kawai farankaniya ce kake yi. Ka je ka yi yawo, kafa ta yi kura, ka zo ka wanke, kawai ka zo ka zauna, wai mun sha tahiya yau. Duk inda kake bi, zira ido ka kalla ka gani. Mi za a iya yi a gurin a ci riba? Mi zan iya yi in na yi shi I will make money? Mi zan yi in na yi kuɗi zan yi a gurin? Sharar gidanka za ka zubda, wani ya kwasa ya kuɗi da ita. Alaisa kazalik? Kwalba za ka ɗauko ka yadda ba ka so, sai tattara ya ɗora, sai ya kuɗi. Ledar gidanka, robar gidanka, ƙarhen da ka yadda, wani sai ya kuɗi da shi. Kallo suka yi suka gane cewar kuɗi ne a gurin, kai baka so, kai baka san kuɗi ba ne. Jika goma goma ce kake yaddawa. Kana gane? Ƙarhen motan ka ka canza shi, ka ɗauko ka yadda, wani sai ɗauka sai tara tara, kilo 1, kilo 2, kilo 3. Shi ma ya sayar, wanda ya saya shi ma ya kai, saboda masu buƙatar suna nan, aka yi recycle aka dawo da shi. Muna gane zancen nan? Sai suka tsaya suka kalla, sai suka ga a nan gurin ana iya samun kuɗi. Kawai abin da za a yi, wannan bancin da muka taushe mu tada shi. Shine jarin. Ba su da kobi, shine jarin. Shi yasa nake ce ma idan da kwai tunani mai kyau, za a iya samun jari a gurin da babu jari. Amma idan da kwai kuɗin kuma babu tunani mai kyau, jarin yana sauƙin kubcewa ga wanda yake da shi. Kana da kuɗi da yawa, an baka gado ko an baka shi kyauta ko kayi tsuntuwa, sai dai kai sakarai ne. Sai mu ku yi haƙuri. Sai dai kai sakarai ne ko? Shi yasa Allah ce wala tu'tu sufaha'u, wawaye sakararru kar ku ba su kuɗin. Na an san sakararru ne. In kana da kuɗin bakka da wayo, bakka da ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwarka ba ka ribantar ta, to kuɗin sai ya tahiye shi, sai ya watsi, sai ka dawo talaka, da kai da wanda ba shi kusan ɗaya kuke. Sai dai kai zaka ce a lokaci kaza sun shigo ta hannuna sun tahiyar su. Khalas. Shi ko wancan ba kuɗin, amma saboda tunani yake, yana aikata ƙwaƙwalwar shi. To sai ƙwaƙwalwar shi ta mishi tunanin da zai sa jarin ya zo. Daga nan ya kamata ka gane wata tattauna da za mu yi a can gaba shine waya ake samun jari. Ka san duk matsalar sai a ce wallahi ba mu da jari. Wai shi jarin zawwa yake ko ya ake samun shi? To akwai jarin da kana da shi tuntuni, Allah ya sa shi. Ine ne akai tare da kai yake, aka aiho, tare aka aiho ku da shi. Sai dai in kai sakaka ka zauna kai liƙiƙif, to ba za ka same shi ba, za ka huddo shi ba, amma yana nan tare da kai. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wani sarɗeɗe ya zo, ce a taimaka mini. Annabi sai ya ɗauka sai ya bashi, sai ya tafi. Hankali kwance, ka ga bagwas akwai daɗi, ba wahala. Kuma duk abin da baka sha wahala ka same shi ba, abu ne mai sauƙi ka kashe shi cikin sauƙi, ka ɓata shi, ka lalata shi. Kwana kaɗan sai ya dawo, A ƙaro. Annabi ya ɗauka ya ƙara mashi. Tunda ka san hanyar ita ce mai sauƙi wannan, kawai ba ni in baka, ba ni amshi, kawai ka saka ka ka kashi. Shi yasa yara da yawa ba sa shan wahala in an ba su 20 su je su kashe ta lokaci guda a recreation, da ba sha wahala ba. Mu a lokacinmu da zuwa muke fan bayan gari mu yi ciyawa, mu ɗauko a kanmu, mu zo mu bi gari mu sayar LBBBBB biyu, sai ka yi sau biyar cikin bayan gari fan ka shigo gari tukun ka samu dala 10. In ka je sayan tsala sai ka auna ta LB ko ta dala 4, sauran ka aje don ka san wahala ka sha ka samu ko? Da ka ba mutum kihi kullum, gwanda ka koya mishi sashe ya haɗa cikin ruwa, ya sha ruwan, ya sha wahala, ta lallaɓiya ta kwashe shi, ya game da abokin wasa ma ya tutsa shi kafin ya kamo kihin ya sha ruwa. In ya ci balaki ya ɗauko kihin, sai ga ya san dabarar da kullum ka bashi kihi ya ce na cewa kai wannan ba ma daɗi wannan kihin ko? Koya mishi kamo kihin sai ka huta da shi. Wayannan bayan Allah suna zaune, bancin shine jari, haɗi da ƙwaƙwalwarsu da ta aiki ta yi tunan ta gane akwai matsala a nan gurin, in muka ba da solution in za mu iya samun kuɗi a gurin. Suka tashi suka karya banci ko? Sai suka ɗora dutse can, ɗora dutse can, suka yi pont a gurin. Ɗaya tsaya a wancan ƙetaren, ɗaya tsaya a wannan ƙetaren. Duk wanda ya zo daga nan gurin, ₦10, naira 10, no, naira 20 za ka bada, sai ka hau ka wuce. Ko wancan ma naira 20 zai bada, sai zai wuce. Bakka badawa, hudda takalmi, hudda society, shiga ruwa tsabula, sai ka sai fiya wata na naira 5 ka wanke ka tahi. Kullum wannan tunanin na entrepreneurial yana farawa ne ta hanyar kallo matsalar da jama'a suke ciki, damuwarsu, buƙatarsu, matsalar da take nan. Yaya za a yi ni kuma ƙwaƙwalwata ta yi tunani ta ka hanya mafi sauƙi da sun yi ganinta da su sha wahalar wannan, wallahi za su iya bani wannan abin da na sa bai musu tsada ba, sai su bada, ni kuma sai in samu riba. Yau da gobe sai ka ga na yi abin da za ka yi mamaki. Da daga nan zuwa Niamey za ka iya kwana 3 a hanya cikin duha duka. Kuma in ka je kasabar da zahinta da ka sha, in baka ci ba sa sai ka yi gudun dawa na jini zuwa Niamey. Wani kawai ya kalla sai ce mi kar aka siyo aka jeho. Yanzu ka tashi ƙarfe 4, ƙarfe 4 kusan kana Niamey, kuma sai ga kuɗin da kake kasha baka jin wahala. Yanzu wani mai tunanin kuma yana nan zai yi tunanin inda zai yi tunanin ci inda zan shigo da jirgi fa. Kuna gane matsalar? Wani yana nan gaugawar yake so ta yi yawa, na ganin kai ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 4 ya mun yawa, wallahi akwai wahala duk da wannan awa 2 nake so. Ina wanda zai kawo jirgi ya saka Air Niger, Air Damagaram, Air Niamey, Air Maradi? Ina haɗi don na sani ina irin wannan magana da wanda zai cira, sai ya cira, sai ya saka ce a daga nan zuwa Niamey nawa? Jika 30. Wani sai ya shi ce kai, jika 16, jika 30, kai wallahi wannan wunin na tahiya gundan ba da jika awa 2 na je. A in haka ne zan iya tashi ƙarfe 6 na safe, ƙarfe 8 ina Niamey, in je in wuni ina aiki a Niamey, duk in warware matsaloli na takardu da wani, in kare ƙarfe 4 ko ƙarfe 6 in kamo hanya in shigo in yi sallar isha'i a nan a samar shi sai in bon affaire. Kuna gane yadda tunanin yake zama? To suna nan ne fircik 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 kaya guda. Wayannan bayan Allah da nake gaya muku, kahin ku ce menene, wallahi sun yi kuɗi dubunnan nerori, dubunnai fa. Kaga zaman banza zero, an hwasa shi. Yanzu ga aiki, aikin ko me mai wahalar, me mai wahalar? To anan zaka gane wata fa'ida da zamu je muka tattauna ta anan gaba. Kahin basirarka da wayanka da iliminka, kuma hanya mafi sauƙin da zaka ƙirƙiro ka samu kuɗi cikin ba wahala ba. Duk jahili sai ya sha wahala ke samun kuɗi. Ƙwaƙwalwarka jarinka, kahin basirarka, wayanka, zurfin tunanin da za ka yi awa ɗaya kana kallon matsala, kana ta nazari da ita, ka wuni kana nazari a kanta ko?
Irin yadda ƙwaƙwalwarka take caji, irin yadda ƙwaƙwalwarka take ba da wuta, ta hararo matsalolin kuma ta ba su solution ɗaya, biyu, uku, kuma ta iya zaɓuwa da gaggawa. Wannan ita solution in ta fi kowace inganci, kuma ni ma ta fi mini sauƙi, kuma jama'a suna buƙatar ta. Ka gilma ta a gurin, kuma ka iya zaɓen kuɗin da za ka sa. Wannan in mun je duk yawanci shi ma akwai karatu na musamman, waya ake sa kuɗi. Dan nan sai ka yi kuɗin. Gaske muna gane wannan zancen da nake. Ashe in ka ce kai jahilci za ka aura ka daskare ka zamna ɗif, e ka yi, amma kai naka galibi mi sai ka ji jiki, sai ka sha wahala. Kuma ka kalla da kyau, masu aikin da ake cin bala'i kuma revenu ɗan kaɗan, suwaye? Masu ilimi ne? Wallahi jahilai ne, ba karatu, ƙwaƙwalwar ba ta aiki, ba ta caza wuta. A wannan zahin da ake, in naje na ga leburori suna aikin ƙarhi. Ai kun ga dai Ramadan da aka yi ko? Watan Ramadan. Cikin watan Ramadan kaga zahin da aka yi. Akwai leburorin da in naje na tarra su suna aiki tun ƙarfe 8 sun kai wajen sazzar, kuma aikin ƙarhi, sun yi zufa, sun yi zufa, baki ya bushe. Sai su ban tausayi, in na ga jika 2 zan ba su. 2000 francs. Wallahi aiki ɗaya zan je in diba minti 10, 10,000 francs ake bani. Jika 10, minti 10 ya yi yawa. Kawai in je in ce ka'ida kaza da kaza da kaza da kaza za a aiki da ita. Ku gyara can, ku mallaka can, ku ɗora abu a can gurin. In kun yi kaza ne daidai, ku gyara mana can gurin. Ya yi, eh, ba ni kuɗi na. Wallahi sai ka amshe kuɗin. Ashe yawan daskaruwarka da daƙiƙancinka da tsayawa ka daskare baka neman ilimi, to ka shirya wahala. Ka shirya wahala. Zan yi mamakin ka tar da mutumin da musulmi ne, kai bari ma ka tar da ahalus sunna ne, ustazi ne, gasan daɗi, gasan a shiga a hau mai daɗi, gasan sa kaya masu kyau, amma kuma bai san wahala. In ka taɓa shi ka ce wallahi ka san abin akwai tawakkali, insha Allah, idan Allah ya ga dama. Ustaz, zauna ka gani. Wallahi da yawa suna nan. Wallahi sai a kama matsalar mutum ka gane ustazin ne, amma kawai ka kalle sai gane ɗan son banza ne, banza kawai yake so, shi bai sai sha wahala. Hatta da ɗan karatun nan a ce ga makaranta koya, in ya zo ya fara so ke wayo a gurin, yau ya zo gobe bai zo ba, shi dai ya za a yara su ka kuɗin Laraba yau, wato wannan yana iya amsa kuɗin Laraba, zai amsa kuɗin shiga, zai iya amsa, amma ya zazzage ya koyar da karatu, yara su ƙware su hishi, ya haddatar da yara Alkur'ani, a nan ko za ka ga wayo, malis, dabara, ƙwangi, kuma ustazin ma daga an yi so ke sa shadda mai kyau, moto ma so ke sabo gaskiya hauju ko kuma an jima ka ce la aure nake so, kuma auren ma na yi son irin yar gidan su wance wance. A ba ustazu, wallahi sai ka dage. Don haka idan za ku ba da dama zan ce entrepreneuriat, in zan bar ta a maganarta, a kalmarta, don a Hausa talaucin Hausar nake yi, ban gaba wata kalmar da za ta ɗaukan mana ita kai tsaye, shine wani tsari da zai sa ka tsaya ka lura me yake faruwa a kewayenka, a garinku, a unguwarku, a ƙasarku, a duniya, me ake da buƙatuwar shi lazim, kuma mutane suna da jayuwa zuwa gare shi, in ƙirƙiro ko da akwai shi amma wahala ake sha, in yassare ta yadda zan ƙirƙiro wani abu tun daga kasuwanci, in kasuwanci ne ni kaɗai, yau da gobe ya bunƙasa ya zamanto kamfani, ta yanda yau da gobe za a kai gurin da zan sami indépendance financière, ga kalmar, zan sami cin gashin kaina a kuɗi, a kuɗin biyan buƙatata. In je gurin da kuɗin nawa suke mana aiki, ba ni nake musu aiki. Ku gane wannan kalmomin da kyau. Kuɗin da zan samu, Hanyoyin da zan buɗe, ƙirƙire-ƙirƙiren da zan yi, ya zamanto in na kai gaya kahin in gajiya, to in yi gauga in yi. Shi yasa muka ce matasa, dan ɗan shekara 70 ka mashi wannan hirar, in ka mashi daidai ne, ba wa matsala ba ce, amma ba kamar kama ba matashi. Ya za a yi kahin jikina ya kasa amsa wa'insu tambayoyi, ya kasa wa'ansu reaction, ya kasa wani yunƙurin, in kai matsayin da yanzu sana'ar da nake da ita, kasuwancin da nake, kamfanin da nake da shi, ƙirƙire-ƙirƙiren da na yi, kuɗin da nake samu su suke mana aiki, ba ni nake musu aiki. Yaushe ne kuɗina nake mishi aiki? Ni ne mai gadi, ni ne mai wahala. Shine lokacin da kullum da sa ina da lokacin da dole sai na huta. In na huta kuma ina ta shan wahala, sai na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. A har yanzu kuɗin kake ma wahala. In kawo su gida in yi ta neman inda zan ɓoye su, kuɗin kake ma wahala. Kai mai gadi ne, kuma ba ka gane kai mai gadi ba ne sai kayan yi, sai kayan yi, sai in ka mutu inda ana dawowa a dawo da kai, sai ga wayo, ashe gadi ne kai. Na sha wahalar banza na tara su. Wani ɗan sai zo ya ɓire, sai ya fata-fata da su, fata-fata, sai ka sha wahalar banza. Tsarin shi ne, ya za a yi in kai tsarin da gaskiyar magana zan sami yanci, sai na tashi na hoto, zan warware matsaloli ta hanyar salula. Ɗan aikin da zai ɗan kaɗan ne, ina da duk masu yi. Kuɗin shi yake mana aiki, kasuwancin shi yake mana aiki, kamfanin shi yake mana aiki, sana'ar ita take mana aiki. Yanzu ni ba ɗan aikin ta bane. Misali, ma'aikacin gwamnati mafi sauƙi, mushan lakwal, mushan lakwal bawan gwamnati ne, ko kuma ka ce bawan salaire ɗin ne. Don in bai je ya yi aikin ba, an bashi? Ba za a bashi ba. Ashe shi ke ma kuɗin yake ma aiki. A ya za a yi na yi tsarin da kawai ina zamne, ko da ban wata wala kuɗi za su shigo. Wannan wa shine gayar da ake so a shi. So wannan shine a taƙaice kalmar entrepreneurial inda za mu fasarta ta. To a wannan fannin sai ka tarra ashe tana iya zamantowa abu da yawa da kwai ta fuskar da ilimin ka ne, ilimin ka ne shine kamfani, shine jihar ƙwaƙwalwarka. Zan ba ku labarin wani bawan Allah da ya tashi daga ƙasar Cameroon sai ya tafi ƙasar Ivory Coast, wannan Cote d'Ivoire. Usuli ya tafi shiga jami'a. A hanya ya samu matsala, sai aka amshe mashi kuɗi. Ya gamu da 'yan fashi suka ƙwace mashi kuɗi. Da ya je bai da kuɗin da zai zuba kuɗin da zai karatu a jami'a, ya rasa yadda zai yi. To ka san fa'idar mai ƙwaƙwalwa kenan. Tun da yanzu karatu na zo kuma babu kuɗin yin karatu, abu na farko shine samun hanyar da zan riƙe kaina kuma in nemo kuɗin. Shine zancen. Ba a so namiji musulmi daga an samu kuɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan fa babu, shikenan, shikenan kawai an ƙare. Haba da Allah, haba, haba. Sai yake yawo unguwa unguwa ya ga me zai samu na aiki. Ya ce ya gaji, sai ga wani bawan Allah ya zo zai shiga gidan, sai zo gaida shi. Ya ce aiki yake so a sama mashi. Aka ce ka iya gyara fular da share gida? Ce ya iya. Kaga yanzu jarin menene ƙarfin shi, khalas. Ya samu gurin sukuni da zai samu ɗan gurin kwantawa, kuma abinci ya zama to garanti, kai bar ma ƙarshen wata ɗan kuɗi za a bashi. Yanzu a gidan aikin shi shine sassaƙe fular, ya gyara, ya share gida. Mai gida ya zo ya je buɗe ƙofa, ya yi mai gidan diplôme don maîtrise gare shi a wancan lokacin a chimie industrielle. Yana aikin shi, yana aikin shi, wata 2 a gidan. Ya ce wallahi idan mai gidar ta shigo da yaran gidan suka shigo, in gaida sai ko amsa ba sai ci oho, shi dai ba yana gidan ba, kuma dai kuɗin shi a wata akwai ko oho. Ai ka san manufa ce, kakka yi kumburi ka ce yan iska sun mare na ni, wallahi na fasa. To fasa. Ran nan kawai yana gyare-gyare, Ɗiyar mai gidan sai ta ɗaura exercice in maths. Na ce muku chimie industrielle yake na mathematics, ya san maths. Sai ta ɗaura exercice take yi, ta kasa gyara. Yana wuce yana kallo, ka san baka karambani. Yarinya ta rasa yadda za ta yi, ta kirayo mushanta, ta kira mushe bai lokaci, ta kira abokai a gyara guri kaza kaza kaza, yana jin su. Shi kuma addu'a yake, Allah sa yau, Allah sa yau ta faru. Yarinya ta rasa yadda za ta yi, sai ta gusa, sai ɗauki la craie, sai ya warware ɗan ya ajiye la craie, sai ta yana aikin shi. Ai ka san ba zai yi nisa ba, da dai an za a zo a tambaya wa ya yi, ce a yi haƙuri, na yi kuskure, ni na yi. Yarinya ta ƙare wahalar, ta zo ta tsamma, ta yi sukutum tana ta to, sai ta ga an warware abu, ta san ba ita ta yi ba, ta zabura. Shin wani ya zo? Ba wanda ya zo. Ya aka yi? Ce a shi ya mata. Kai, ya aka yi kai wannan abin? Ce a ya iya. Ka iya wannan abin? Ce wallahi ya iya. Khalas, banza a gidanmu, in ji yarinya. Kahin ka ce menene, sai gashi an ɗauke shi shine mai koya ma yaran a gida, shine mai koya ma yaran unguwa a gidan. Kuma yanzu uwaye ma kokowa suke, in yayi haƙuri da Allah, ɗaya daga cikin 'yan matan a aura mishi. Ato yau kai a ai yayi arziki, sai ya zaɓa kuma. Sai gashi yanke fular ya tsaya kai, sai gashi ya zama babban mutum. So ashe kaga wata rana jarin nan ƙwaƙwalwarka ce, wata rana jarin nan ƙarhi ne. Wallahi malam, ƙarhinka ne. Za ka zo ka gwada wata jarumta a wani guri, daga nan za ka yi kuɗi. Sai dai galibi jarin da aka yi so shine jarin da yake tafiya da ƙwaƙwalwa, shi baya ƙarewa, dan ƙarhi yau da gobe ƙarewa yake. Amma kaga ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa in tana nan tana aikin nan, to an ƙare. Mahimmancin yin kasuwanci ko kuma entrepreneurial, ka ƙirƙiro wani abu. Na farko daga cikin mahimmancin da ka yunƙura ka tashi ka ƙirƙiro wani abu. Kuma fa ina gaya ma, duk lokacin da nake cewa ka ƙirƙiro wani abu, ina cire ma mafi yawa ka ce wani ne nake so in ma aiki, ba shi nake so ba ne. Kar ka zamanto bawan kowa. Force-toi à être indépendant. Mushen lakwal ne, aiki kake ma kowa, aiki kake yi. Soji ne, a aiki kake yi. Mushe ne kai ko wani aiki kake yi. A mai sunan shi, porteur de tenue ne kai, har yanzu aiki kake ma wani. Ko lokacin da dole sai ka zo ka tsaya, dole sai ka yi kaza, za a kyare ka, kuma baka da 'yancin lokacin ka yadda ka ga dama. Amma zai iya zamantowa wani mataki don ka kai wancan matsayin. Muna ganewa ko? Ta yanda yanzu kanka kake ma aiki. Nawa ne, ni nake da aiki na, zan iya tashi ƙarfe 2n dare in ɗora aikin in kai kuma gobe ƙarfe 2n dare. Nawa ne, kuma zan iya fara ƙarfe 8 gobe. Jibi zan ce sai 12 zan fara. Nawa ne, kuma ba na tsoron kowa ya kyare ni. Kayana ne, zan yi takaici in kashe kaina akan kayana. Nan nake so mu shi. Kar ka kalla to bari in yi sauƙi in yi karatu, gwamnati ta ɗauke ni, aikin banza. Projet ta ɗauke ka, aikin banza. Har yanzu bawan wani ne kai. Kuma duk ku je ku tambaya, duk wanda suke mutane aiki ba sa rabuwa da ɗar-ɗar da kutu. Baka rabuwa da ɗar-ɗar da kutu. Nan nake gaya muku, wata projet da take ƙasar mu nan Niger, shugabanta da yake jagorancinta, babbanta da yake zuwa daga Turai, PD ne. Kun san PD ko? PD ne. Amma sai ya shigo ƙasar ya jagoranci duk musulman da suke aiki a gurin, ce za mu tafi daji ganin aiki. Da giya shi kaya guda a gefe guda na mankwaɗa, ya ce kuma ba a tsaya a yi sallah. Kawai in ka ga ya tsaya kawai ana tafiya sai ya tsaya, ya cika cikin shi da giya, ya yi tsaye kawai cir, ya yi fitsari ya dawo ya ce mu tahi. Ka tsaya ka yi sallah kai kinwa. Wannan wulaƙanci ne da Ƙwaƙwalwarka da musuluncinka da ƙimar kamala, ka tsaya wani ɗan iska daga Turai ya zo yana jagorancin ka, yana cewa ba ka yi sallah ba, yana shan giya, yana jagoranci saboda wata jika 500 da za a baka a ƙarshen wata. Allah wadanta. Wallahi nake gaya ma, duk lokacin da aka ce ma kuɗi kaza za a baka a ƙarshen wata, shine kuɗinka, ka mallaku a kan shi, an talautar da kai. Wa ardullahi wasi'a, ƙasar Allah yalwa ce da ita, arzikin Allah yawa ne da shi. Wallahu yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Dan me zaka takaita kanka a wani yana baka kuɗi a ƙarshen wata? Le 25, le 23, le 22, duk kai zuru zuru da ido, har a gidanka an san baka da kuɗi, matarka ta sani, ɗiyanka sun sani ba kuɗi, da kun taɓa shi akwai balaki. Kai kuma sai tsamin rai, su takuɗe ka, su takuɗe ka, su takuɗe ka, shikenan can sun yi raskafan ka, sun maida kamar tsohon jemage, ka lallaushe, ba addini ba kuɗin. Kuma sai su ce kayi ritaya, ce kuma sai wata uku uku sai ka samu katuwar radio, ka zo ka zauna kai ta tsamin rai a ƙofar gida, sai baba retirete ne. Wallahi a taɓa ka kai ta Faransanci, wallahi an wulaƙanta ka, ɓata ma lokaci. Ɓata lokaci ne ka je kana aiki ana biyan ka ƙarshen wata. Ɓata lokaci ne, ɓata lokaci ne, ɓata lokaci ne. Kakka taɓa yarda a sama albashi ƙarshen wata ka mallaku da shi, ka ɗora rayuwarka a wannan. Haba da Allah. Wallahi dan dai kawai bayani zan gaya muku wani sirri. Na koya mathematics a lycée pendant des années. Wallahi a ɗaya daga cikin kamfaninmu aiki ɗaya na yi, aiki ɗaya, kuɗin da ake bani bai wuce jika 300 a wata. Awa 16, 17 nake, 18 nake yi a sati, jika 300. Wallahi sai ai wata uku, huɗu, biyar ban je na ɗauki kuɗin ba. Amma abin da nake so in kai ku a fannin karatuna shine génie civil ko? Plan ɗaya muka yi, plan muka yi, note de calcul, ya za a gina shi zauna lafiya. Muka tura Turai, aka tura France, aka kalla, aka ce yayi, aka turo miliyan 10. Wallahi aikin da ni ne bai wuce ba na awa 8. Wallahi nake gaya bai wuce na awa 8 ba. Aikin da abokina na zanawar in yayi yawa bai wuce kwana 2 ba. Miliyan 10, 10 millions. Kuma sai ka tsaya ka zo kai kana nan, Allah ya ma baiwa da yawa bayan Allah. Ka tsaya ka mallaka kanka kawai, yana cewa zo ƙarshen wata, ka zo ma a ce babu, babu réseau, an rufe banki, an sauka, ka zo ka tarda wata wulaƙantatta ita ma a cikin caisse ta raina ma hankali, sai ka ce kyauta za ta baka kuɗin ka ne ma kawai, ta ɗora wani adiko ta fiddo gashi kawai ta ma tsara. Kai, ku yi haƙuri 'yan banki ko su ce an hau kansu. Wallahi wani lokaci 'yan banki kuɗin ka ne ma, sai ga wata ta zo ta raina ma hankali da kuɗin ka. Ya ta raina ma hankali. To kuma duk wanda kake mashi aiki zai iya raina ma hankali a n'importe quel moment, kuma zai iya mai na son kai ce zan kore ka, ce ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri. Kana aikin projet haka ne, kana aikin koma menene haka ne, lakwal kake koya, inspecteur in yazo ka hanta ka tana kaɗawa, proviseur ya ce wallahi na yi takarda a kanka, manyan affaires ka balbeji, sai ka ji tsoro ba Allah ce to ai haƙuri, ai haƙuri. Dala mutane mu 'yanto kanmu daga cikin kurkukun da aka samu, daga cikin sarƙar bautar da aka samu, ka fito ka je ka nemi falalar Allah. Abu na farko daga cikin fa'idodin kai ci gashin kanka da kanka, hanya ce ta cin halal. Hanya ce ta cin halal. Wallahi zan ba ku misali ɗaya, tunda ni tsohon mushan lakwal ne. Idan aka ce 8 heures pile ake shiga a fara cours ko? Ka yi malice, ka ɓata lokaci, ka zo ka fara 8 heures 10, minti 10 nan da baka yi ba, halal ne a baka kuɗin shi? Ba halal ba ne. To ya za ka je ka ce ma Allah, eh, proviseur ya ƙale ka, eh, yara ba matsala, eh, ka zo ka wuce. Minti 10 10 10 a sati, a wata, a shekara, shekara 10, 15, 16, ka yi ritaya, ka tattaro kana cin abincin nan. Ka je ma Allah ka tsaya ya ce minti 10 10 da baka yi ba a classe na cours ɗinka na anglais, na histoire géo, na SVT, yaya ne? Ya za ka warware? Za ka dawo ne ka tambaya yara su yahe? Ko gwamnatin Nijar za ka kira ta? Wace gwamnatin ma kuma?
Ko ta Cani, ko ta Bazoum, ko ta Muhammadu Isu, ko ta Kunce. So in kana ma wani aiki, cin halal wahala ne da shi. Ka yi naka, don in wani ya ma ka ce na yaye, ka bar shi ci falalar Allah. Kenan hanya ce ta cin halal. Kana son ka ci halal, ƙirƙiro kayanka, ina ka, kar ka tsaya wani sai ya ɗauke ka, ka mishi dako, ka mishi bauta, ya wulaƙanta ka, ya ɓata ma lokaci, ya saka kaso, ƙarshen rayuwa kuma ya je har da kai. Kwanan bayan can ana bayanin wata madan in ƙauye ka, wallahi suna ban tausayi. Mushan ƙauye, madan in ƙauye. Daga nan garin take hawan moto fir ta je can kusa da gada, sai kuma ta sauka ta shiga daji, a je a kai ta ta koya ma yara, ƙarshen sati ta dawo. Tana wannan guje-gujen, baiwar Allah ta dawo daga ƙauyen, za ta dawo birni ƙarshen wata, ta ɗauki ɗan jika nawa ce, jika 100 ko bai kai ma ko jika sa da Allah a ƙara musu, a ƙara musu, wallahi wahala ta yawa. Wallahi da Allah mu shi na lakwalƙin nan na primaire ko jika 150 50 a basu bayan Allah. Ta hau moto kuma ka samu wani bakware da ƙauye ya ɗauko moton shi ma. Baiwar Allah ta yi maƙo a bayan da yana ta gudu da ita. Ita bata san ba an zo kwalta. Kawai ya hau kwalta a guje, kai ta yi sama, shi kuma sai wuce ta shi. Wallahi baiwar Allah madan kawai ya tafi, shi bai ma san ba ya shi bai ma san ya yadda ta ba mana, kawai yana gudu. Wai sai da ya zo dogo kasis, ta saba ta tsaya ta gaida wayansu abokan ta, yake tambayta an tsaya yau. Kawai ya waiwaya ba kowa, ya yadda ta, ya karya mata ƙugu, tana can a yadda baiwar Allah. Haba da Allah, da ko aikin da zaka sha wahala dan shi, amma irin wannan aikin a wata a ce shi za a baka, sai ka ce ban mu da kan gado. Da Allah dan mu waye, da Allah dan mu je mu yi sana'a, dan mu buɗe abubuwa wallahi. Shikenan za a kwaso aka yi ta jiya, kai tsatso ya kare kai ɗora shi wasa ne. Balle a likitocin mu na yanzu da ɗora ƙafa ma ya zama to matsala. Aka yi ta jiya, aka yi ta jiya, shikenan ita an yi dekalanta da tuwara. Khalas. Zancen aure akwai shi mata kuma. Ta yi ta jiya, ta yi ta jiya, su in baki zuwa madam, mu bikin warke daga gaba za mu sauya wani. Kawai suka sauya. Shikenan. Allah sa da ranta. Hanya ce ta cin halal. Abu na biyu, in kana son ka biya bukatunka cikin nutsuwa, kar ka zamanto albashi kake ɗauka. Zan ba ku wani sirri ku ji. Duk ka kalle su manyan ma'aikatan da ake zance, wala duk banza ne. Babban juji ne, a saura zai ki aiki babba ne, wane ne, duk banza ne. Kahin wata ya mutu da yawan sai sun ci bashi. Saboda gidan da aka ɗauka, rayuwar da aka ɗora kanta, aini organic kaza, sai na sai mota iri kaza, mata na sai sun je sun yi kaza, ɗiyana sai sun yi lakwal iri kaza, sai kuɗin ya zamanto ɗiris, bai da bambanci da wanda yake ɗaukan jika 60, 70 a ƙarshen wata. Shi ma wannan bashi yake ci in wata ya zo ƙarshe, shi ma bashi yake ci in wata ya zo ƙarshe. Ku yi haƙuri wallahi, da kowane babban kamfani a Niger da ake ba da kuɗi na fitar hankali ga ma'aikatan shi, sai da ya wani lokaci gwamnati ta turo a zo a yi anketin lahiya, saboda manyan ma'aikatan da kuma ɗaukan miliyan 2, miliyan 1 da wani abu a ƙarshen wata, wata malam, amma kafin wata ya yi rabi ya cinye. Kai sai aka tarra waɗansu albashin na shekara 2 ma na gaba sun cinye shi a bashi. Ina amfanin irin wannan aikin? Ashe duk kuɗin da aka ce ma albashinka ne ƙarshen wata, ƙarshen shekara, ƙarshen sati, an ɓata ma lokaci, ba sana'a ba ce wannan. Kakka tsaya ka yaudari da ita, kakka ga girman salarkin. Wata ɗaya, biyu in ya yawa ne zaka ji daɗin shi. Daga kai wata ɗaya ka ci daɗin shi, na biyu ka canza rayuwar, ka canza yanayi, kuɗin shiga mota, kuɗin kaza, kuɗin kaza, kuɗin kaza.
Sai kuɗin ba kowace tsiya ba ce, zaharin kuma gaba kake. Yau a muhadarar muƙaddamar ba ina gani ko ɗaya cikin bakwai bai yi ba. Don a abu na biyu muke guda 11 zami, kuma da kuma maganganu na masana kusan guda 57 da ya kamata makaranta. Shi yasa na ce muku farara aka sani yaushe za a ƙare, sai dai kawai mu taƙaita. Amma bayan Allah, fatan da nake maganganu na kasa zamanto banza. Ya za a yi daga yanzu zuwa shekara mai zawa? Kuma kakka jira ni, farawa na yi zan iya mutuwa gobe. Na ma allurar yau ko? Na ma allurar yau. Je fara tunani tun dare, fara buɗe idon naka, fara nazari, fara tunani. La'alla a kusa da kuma da wata matsalar da tana buƙatar ka yi gaugawa ka cinye ta. Kuma duk abin da baka mashi gaugawa ba yau, gobe tana wani ya mashi gaugawa ya kallo. Sa'ar mu Nijar ba masu ido da yawa, makahi sun yi yawa, makahin ne da yawa da ba sa gani. Insha Allah nan za mu dakata da fatan abin da na muku ya amfane ku, kuma da fatan kurakurai da suka shigo ciki Allah gafarta, maganganu masu zafi da sauransu Allah kawo mana sauƙi. So insha Allah nan za mu dakata da fatan insha Allah sati mai zawwa sai mu dora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalam.